نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau nawa wata ne?
11 ga watan 5.
Amma abin da ka gani a jikin Allah fa za ga Yawwa, yau muna 10 ga watan 5, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya yi daidai da 12, wanda ya daidai da 11.
10 ga wata.
12.
12 ga watan 11, 2024 miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To kamar yadda aka sani, wannan wuni ne wanda muke gabatar da karatunmu na Umdatul Ahkam kamar yadda muka saba duk sati in Allah ya ba mu iko. To insha Allah a yau za mu dora kamar yadda muka tsaya a kan ko in ce cikin hadisai waɗanda muka karanta, ko in ce cikin babin da muke na mazi wa gairi. Insha Allah kafin mu je kan hadisan da za mu tashi ko hadisin da za mu tashi, wato akwai dan wani jan hankali kamar haka. Na farko guda biyu zuwa uku. Na farko za mu yi jan hankali ne dangane da wani daga cikin manya-manyan 'yan siyasa na wannan ƙasa. Wani zai ce wani ɗan siyasa ne? Shine Atiku Abubakar da 'yan group ɗinsa. Dangane da ɗaya daga cikin manya-manyan masu kare shi a social media, wanda in ban manta sunansa ba ake gaya masa, ake kiransa da suna Alhaji Nasiru, wanda suka samu matsala da wani sanata, wanda sanatan nan ɗan garin, ina tunanin ɗan garin da ala garin su masu sai da kazan da sunan garin nan, ba Zamfara, na gode, ɗan Zamfara. Wani sanata ne mutumin Zamfara, ina jin in ban manta ba, ko kuma mutumin Sakkwato, in between. Na manta sanatan ko ina ne, amma ba wai ina so in gane sanatan a ina yake ba. Da farko abun da ya haɗa shi Alhaji Nasiru da sanatan ya riga ya haɗa su har abun ya kai ga sun je kotu. A zuwa yanzu ɗin nan da nake magana, watakila in ban yi kuskuren fahimta ba, mai yiwuwa har yanzu shi Alhaji Nasiru din yana can a kulle a prison. To abin da nake so ne magana a kai, na farko ina son ji hankali kan matasanmu da suke kare 'yan siyasa. A maganar da zan yi a kansu shine, wato yana da kyau su matasan nan ku sani, wallahi 'yan siyasan nan 95 ɗinsu cikin 100 kadai kuna musu amfani ne lokacin da kuke da lafiya, lokacin da kuke kan tsandauri, lokacin da kuma suke da wata buƙata a wajen ku. Zarar aka ce ba takara suke nema ba, ko kuma in sun nemi takarar sun samu, wallahi ba ku da wani amfani a gurinsu. Shi yasa za ka muke mamaki, wato muke jin ba daɗi a lokacin da za a ce ga wani saurayi da hankalinsa da tunaninsa, amma ya rufe ido a kan 'yan siyasa ta fuskar da baya ji baya gani, wanda su kuma yawancinsu in dai gurin su damu da damuwarku ne ku masu kare su din, wallahi tallahi yawanci 'yan siyasa ba 'yan goyo ba ne. Domin abin da ya sa na faɗi haka shine, in ka kalli waɗansu abubuwa da suka faru a can baya da kuma abin da ya faru kan shi wannan Alhaji Nasiru din, na farko zai zama abin mamaki, zai zama abin kunya, abin duk wanda ya ji ya ji abin bai masa daɗi ba, ko da ɗan jam'iyyar da ba ta so Alhaji Nasiru ba ne. A ce an wayi gari wani abu ya haɗa Alhaji Nasiru da wani ɗan PDP, amma an je an kai shi prison, an kulle shi. A ce har zuwa lokacin da wannan bawan Allah yake cikin prison, Alhaji Atiku Abubakar bai iya tsina masa komai ba. Wanda abinda bayanai suke nunawa shine lallai daga ɓangaren Atiku ko daga kansa shi Atiku din ba abin da suka iya yi wa wannan bawan Allah. Wanda wallahi wannan bawan Allah akwai lokacin da saboda tsabar abin da yake yi na in ya tashi kare Atiku baya ji baya gani, akwai lokacin da na so a karatu na yi magana a kansa, amma kullum sai na ga bara daga masa kafa rabu da shi. Amma yanzu abin da yasa na zaɓi ne magana a kansa shine abubuwa guda biyu. Na farko, ya shiga bala'i ta yadda waɗanda suka sa shi a bala'in nan 'yan fatin su ne, 'yan jam'iyyar su ne, na farko kenan. Abu na biyu, wanda yake karewa shine Alhaji Atiku Abubakar bai iya tsinana masa wani abun arziki ba ta fuskar ya ƙoƙarin ciro shi daga cikin gidan yari ko kuma ya taimaki iyalansa da irin abin da ya kamata a ce in an ji za a yi alasan barka. Sai aka wayi gari Abun mamaki shine wanda ya iya taimakonsa, shi wanda ya iya taimakarsa, wanda karara ta bayyana har a social media bayanai sun fito, ya taimake shi, ya je har gidansa ya kai wani abun masarufi da kuɗin cefane, shine Dauda Kahutu Rarara mai waƙa. Kaga wannan ko shakka babu mu ba za mu gani mai shiru ba. Domin me? Domin duk sanda aka ce wani ɗan siyasa, domin mu ba ma wata fati, babu dan fatin da in yi ba daidai ba ba ma iya fitowa mu ce wane yayi ba daidai ba kuma mu faɗi maganganu a kansa. Haka duk wani dan fati wanda ya yi abin kyautawa, babu wanda ya isa ya hana mu kuma mu fito mu ce ya kyauta. Domin wannan abun da ya faru ɓangaren PDP, ko shakka babu ko kuka kulle shi kuma ba ku kyauta ba, domin adawar siyasa babu irin wacce ba ku iya ba, babu irin wacce ba ku yi, babu irin wacce ba ku yi ba. Saboda haka sannan bayan haka sai aka yi abun kunya na biyu, a wayi gari a ce ɗan APC ne kuma zai je ya taimaki iyalin wannan bawan Allah. Ai wallahi wannan ko shakka babu mu da muke kallon irin ƙoƙarin da irin waɗannan 'yan siyasa ko yaran 'yan siyasa suke wa iyayen gidansu, wallahi tallahi abu ne wanda yake mun yi Allah wadai da shi, mun yi tir da kulle shi din tashin farko, sannan muka yi Allah wadai da kin taimakon iyalansa. Kuma in ya tabbata har yanzu yana cikin prison, lalle ta tabbata lallai kukan musamman yan PDP da muke gani a yanzu, wallahi ba mutane ba ne ku waɗanda al'umma nan gaba za su sa ku a gaba a siyasar gaba. Domin in dai aka ce a cikin yan PDP wani sanata zai kama wanda ke tallata PDP ya kulle, sannan manyan cikin PDP ba su iya fito da shi ba, domin amfanin ku kenan gurin al'umma kenan? Kun ga kenan duk wanda zai kare ku kenan aikin banza zai yi, in ya shiga bala'i ba abin da za ku iya masa. Saboda haka da wannan muke jan hankali. Na farko, shi wanda ya kulle shi ya sani cewa adawar siyasa shi kansa ya yi wa waɗansu kuma ba su kulle shi kamar haka ba. Sannan ɓangaren Atiku su sani lallai wallahi Dauda Kahutu Rarara ya ba ku ruwa, domin an waye gari kun kulle dan cikin ku, Dauda ne ke ƙoƙari wajen ya ga ya taimake shi. Ai iya ƙarshen abin kunya kun gama. Da wannan muke jan hankali kan samarin mu, matasan mu, wallahi ku shiga taitayin ku, ku san irin adawar siyasar da za ku yi, kuma ku san irin yadda za ku ba da lokacin ku akan yan siyasa. Wannan kenan. Sai abu na gaba, ba kan magana ba ne kan yan siyasa. Akwai wani wanda kamar na ga shi ma yana ganin kamar ko shi malami ne, wani wanda ake kiransa Isa, in sunansa haka yake kenan, Isa As-Salafi Garo. A kansa nake so na yi magana dangane da abin da ya faɗa akan abin da ya shafi ɗaukan hoto. To ko shakka babu, kafin da je kan Isa As-Salafi Garo, manyan malamanmu da kuka dinga ƙoƙari kuna kawo littattafai da maganganu na ilimi da kuma na hankali kan abin da ya shafi hoto. To duk wanda gaskiya, duk mutumin da gaskiya yake nema, ba cin mutunci yake so yayi ba, maganganun da malamai suka yi kan hoto, in kuma mutum ya je ya karanta littattafai da suka yi aka yi rubuce-rubuce kan abin da ya shafi ɗaukan hoto da halaccinsa ko akasin haka, dukkanin mutumin da in ya karatunsa ya kai ya karanta littafi, to lallai ya san me malamai suka ce a kai. Haka duk wanda karatunsa bai kai ya karanta littafi ba, yana sauraron social media, yana sauraron malamai, ya ji abin da malamai suka faɗa kan abin da ya shafi halaccin hoto ko haramcinsa. Saboda haka komai ya bayyana, ya fito fili. Kamar yadda dama ni na faɗa tun a farko, kuma yanzu ma zan maimaita, da yawa kaso 80 ko 90 cikin ɗarin waɗanda suka yi magana kan magana hoton nan, ba za cin mutunci ya kawo su ba. Su zo yin magana saboda a fahimce su akan magana hoto ba, domin magana hoto tsohuwar magana ce, magana ce wadda take ko wanda baya zuwa makaranta ya san me malamai suka sha faɗa kan abin da ya shafi halaccin ɗaukan hoto ko haramcinsa. Saboda haka yanzu da aka dawo da wannan maganar, yana da kyau musamman manyan malamanmu da suke ƙoƙarin lallai sai sun fahimtar da mutane, lallai ana saka muku da alkhairi. Amma wallahi ku sani, wallahi duka waɗanda kuka san a farko sun fito da wannan maganganun na cin mutunci, wallahi shine dama suke so su kamar wancan ya yake da suna, ku tuna mun sunansa, wancan ɗan Libya ɗin can mai wanke wanken can, Husaini ko, da wancan na wannan Asalafi Garo ɗin da nake so magana akan sa, duka da sauran su irin su Dutsen Tanshi da suke magana, duka dama suna da wani kulli a zuciyarsu akan waɗanda suke so su yi waranti. Saboda haka kar ku damu da abubuwan da suke faɗa na abin da ya shafi maganar halaccin hoto ko haramcinsa. Wannan kenan. Sannan kai a Salafi Garo, na dawo kanka da kake maganar cewa mai ɗaukan hoto, girman zunubin mai ɗaukan hoto ba wai wanda ya ce hoto ko sassaƙa gunki daidai ne ba, ba wannan maganar muke yi ba. A abin da ka faɗa da shi za mu maka hukunci. Ka ce ɗaukan hoto, zunubin mai ɗaukan hoto da zai samu ya fi zunubin da mazinaci zai samu. Duk da shi ma wancan mashiriricen wanda yana Usaini ɗin can wanda yana Libya, shi ma ya faɗi maganar da shi ma kusan irin taka ce, tunda shi ma ya ce ai da wanda zai sa kyamara ya ɗauki hoto gwara mai fyaɗe, shi ma haka ya faɗa. Wanda kuma ko shakka babu da kai da shi ɗin dukan ku biyu, wataƙila idan ku ne kuke sawa kanku da kanku kyamara.
Ko kuma akwai mutanen da suke sa muku kyamara. To kun ga abin da kuke gaya wa masu sa ɗaukan ku kenan a gurin karatuttukan ku. Wato yana da kyau in su suna da hankali su guji zuwa su ɗaura muku kyamara, domin abin da kuke nuna musu girman zunubin su gwara mazinaci da su. Wato duk narko, duka jan hankali da hadisai suka yi da ayar Qur'ani da ta ce la taqrabu zina, ba ma karkai zina ba, saboda tsabar munin zina aya ta ce kar ka kusance ta, domin kusantar zina din ma shi kansa wani gagarumin laifi ne na musamman. Ga hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka yi maganganu na tsoratarwa akan zina da sauran maganganu wanda malamai suka yi, duka kun sa kafa kun yi fatali da wannan. Amma abin da kuka ce wanda da mazinaci da mai fyaɗe, wato laifinsu in an kalle shi ma ba wani laifi ba ne akan mutu, akan waɗanda suke sa wannan bidiyo su ɗauki hoto. To na farko, wannan la'anar da kuke nema ku la'anci mutane, magana ta farko akan ku za ta fara aiki, domin ko ku da kanku kuna sa bidiyo ku ɗaukan ku da kanku ku hoto, ko kuma yaran da suke ɗaukan ku, ko ce mutanen da suke zuwa suna ɗaukan ku don tallata karatuttukan ku. Saboda haka la'anar za ta fara daga kansu. Sannan kai asali, tunda na ga kai kana Suleja, kai a kusa kake, ba irin wancan mai hauragiyar daga nesa ba. Kai kana Suleja ne, ni kuma da nake magana a yanzu ni kuma ina cikin Abuja ne tsamo tsamo. To abin da nake so da kai, in har ka shirya za ka iya kare maganar da kai ta cewa mai ɗaukan hoto girman laifinsa ya fi na mazinaci, to da Allah ina son ko a social media kai ma ka amsa mun gayyatar da a yanzu ni ma na amsa maka. Zan zo har majalisin ka in ritsa ka, dole sai kai wa mutane bayani, ka fito da maganganu na malamai, ko kuma in ce ka fito da dalilai daga Qur'ani, ka fito da dalilai daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka fito da dalilai daga maganganun magabata na ƙwarai akan maganar da ka faɗa, don dole sai ka kara wannan. Saboda haka ni ina mika maka goron gayyata, in dai har da gaske kake yi zaka kara wannan maganar, to duk ranar da ka saka ka kirawo ni ka faɗa a social media kowa ya ji. Zan zo in tarar da kai a inda kake, zan zo in zauna ka buɗe littafi, gani ga ka, mu gani mu tattauna daga inda ta tabbata ko maganganun da ka faɗa suka tabbata. In kuma maganganun ka ne, a ranar ba ni zan karyata ka ba, za ka karyata kanka da kanka. Wannan shine goron gayyata da nake aika maka. In har ka shirya, ga goron gayyata nan. Wannan kenan. Sannan kamar yadda na faɗa, lallai ina so manyan malamai su haƙura da ƙoƙarin lallai sai sun wai mutane sun fahimci abubuwan da suke ƙoƙarin faɗa akan maganar hoto. Ku manta da su kurum, dama ba su irin waɗannan mutanen ba su shirya su fahimce ku kuma ba su shirya su gane ba. Wannan kenan, wannan kenan. Kamar yadda aka sani, muna kan hadisi na ina jin 25 a wancan, ko 20 da haka ne, 25, domin mun yi hadisi na hadisul khamis wal 20. Yanzu insha Allah za mu tashi akan hadisi na 26.
Ɗan Nijar.
Na gwara da kuka tuna mu. Akwai wani bidiyo da na taɓa yi akan wani bawan Allah da ake kira Iliyasu Madaki da wani mutumi da ake kira Mai Dalili. Waɗannan mutanen guda biyu dukkaninsu 'yan Nijar. Shi Mai Dalili, kamar yadda na sha faɗa, shine karen farautar Faransa, amma aikin da yake yi shine shi yana yin ƙoƙari ne gamsar da mutane ta midiya cewa sojojin da suka yi juyin mulki ba mutanen kirki ba ne. Shi wannan already na riga na gama yin bidiyo a kansa, kuma na ji hankalinsa akan ya tuba daga abin da yake yi, domin ya sani cewa cin amanar ƙasarsa yake yi, kuma yana goyon bayan mutanen da ba sa ƙaunarsa, ba sa ƙaunar addininsa, kuma ba sa ƙaunar ci gaban ƙasarsa. Saboda haka shi Mai Dalili na riga na yi magana a kansa, kuma na ji hankalin 'yan Nijar da su yi hankali da Mai Dalili, domin in har ba su yi hankali ba suna ɗaukan maganar Mai Dalili, na rantse da Allah sai sun wayi gari za su ce gwara shekaran jiya da yau. Wannan kenan. Ba kan Mai Dalili nake so ne magana ba, ina so ne magana yanzu akan Madaki, wanda shine mai magana da yawun ƙungiyar nan ta ta'addanci wacce take bayan ƙwace mulki daga hannun Bazoum da sojoji suka yi, suka kafa wata ƙungiya wadda suke kawo hari cikin Nijar. Dama na faɗa na ce wallahi su Madaki ba su suke kawo hari cikin Nijar ba, ba kuma su ne suke maganar da suke faɗa cewa za mu kai hari guri kaza. Na ce akwai masu kai harin, su aikinsu shine a ɗauki hayar su su zo su yi maganar cewa za su kawo hari, bayan sun gama faɗa kuma su koma gefe.
Masu kawo harin sai su kawo harin. Waccan maganar da na faɗa sama da shekara guda ko sama da wata 8, duk wanda ya saurari bidiyo ɗin ya ji. Yanzu ga maganganun da na faɗa, Allah Subhanahu Wata'ala ya sanya an zo daidai gabar. Yanzu gaskiyar da na faɗa ta bayyana. Yanzu Madaki ya zo ya miƙa wuya, ya ajiye makamansa, ya tuba. Ya me? Ya tuba daga ta'addancin da suke yi, wanda suke kai wa Nijar hari, suke fasa bututayen mai. Na farko kenan. Sannan abu na biyu, maganganun da Madaki yake yi dama sun yi daidai da abin da dama na taɓa faɗa, na cewa duka abin da yake faɗa ƙarya yake yi, sashi ake yi, kuma ba shi ne zai kawo harin ba, ba su za su kawo ba, sa su ake yi, akwai masu aikin a gefe. Sannan a gefe ɗaya zan ja hankali akan ita kanta gwamnatin Nijar ɗin. Na farko, ba ni zan koya muku aiki ba. Madaki duk da tuban da ya, kar ku yadda ku saki jiki da shi, ku sa masa ido, domin irin abubuwan da irin su Madaki suka yi, ba kai tsaye in sun zo sun tuba ne ake karɓar tubansu ba. Amma kuma ina shawartar ku, kada ku ce za ku hukunta Madaki kan laifinsa na baya, domin idan kuka ce za ku hukunta shi, waɗanda suke son za su tuba, waɗanda suke da laifi irin nasa cikin 'yan ta'addan da ake ziga su su yi muku ta'addanci, to in akwai masu tuba nan gaba ba za su tuba ba. Shi yasa shi kar ku masa komai, kar ku taɓa shi, kuma kar ku munafunce shi, kar ku ki taɓa shi a gefe ɗaya kuma ku tura a yi masa wani abu. Kar ku yi haka. Ku ba shi kariya duk irin wacce ta dace da shi, sannan ku sa masa ido kan duk wata waya da zai yi, kan duk wani motsi da zai yi, domin kar ku yarda da shi. Domin me? Domin ana iya yin amfani da shi a haka ɗin ma, bayan ya tuba ɗin, ashe tuban ba na gaske ba ne, wani calculation ne aka canza. Ya tuba tuban ƙarya, tuban da za ku yarda da shi, ya dawo cikin ku, kuma sannan ya zo ya haifar da abin da gwara yana daji. Saboda haka ba wai ina nufin kar a karɓi tubansa ba, a amma lallai makircin Turawan mulkin mallaka duk ya wuce tunaninka, ya wuce hankalinka, kuma ya wuce duk yadda kake tsammani. Saboda haka lallai sai an biya hankali. Kuma da wannan muke roƙon Allah Subhanahu Wata'ala, Allah ya taimaki Najeriya da Nijar gabaki ɗaya. Allah Subhanahu Wata'ala ya sanya duk wanda yake da zummar ya ta'addanci a tsakankanin waɗannan ƙasashen guda biyu, Allah Subhanahu Wata'ala ya ci gaba da tona asirin 'yan ta'adda da kuma masu ɗaukar nauyin ta'addanci ɗin. Wannan kenan. Sai hadisin mu na gaba.